Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin kuma da za mu gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan tattauna akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Wannan tashar dai kuna iya kama ta a duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tauraron ɗan adam, wato satellite. Sannan a nan Yamai, ga waɗanda ba su da sukunin kallon shirin ta ɓangaren akwatunan talabijin, sai ku kasance da mu a ɓangaren rediyo akan mita 90 daidai. Wannan shirin kuma za ku tarar da shi akan shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube da kuma Facebook. Shirin dai a wannan makon, a lokacin da ake jajibirin shiga watan azumi na Ramadan, yanzu haka dai za a iya cewa hankali ya karkata zuwa waton cikin kasuwanni. Idan ba a manta ba, yau kusan sati 2 kenan da aka yi wata ganawa tsakanin ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci na wannan ƙasar da kuma ɓangaren 'yan kasuwa da dukkanin masu ruwa da tsaki a sha'anin kasuwanci na wannan ƙasar, don diba yadda tsakanin ma'aikatar ministan da kuma su kansu 'yan kasuwa yadda za a tsayar da farashin kayayyakin masarufi a cikin kasuwanni, musamman dai dangin shinkafa. Wanda a wancan zaman dai an tsayar da buhun shinkafa mai nauyin kilogram 25 a matsayin akan jikka 13 da rabi a cikin kasuwannin birnin Yamai, inda kuma farashin na iya sauyawa zuwa waɗansu jihohi. To sai dai kawo yanzu ana ganin tamkar waɗansu 'yan kasuwan sun ƙi mutunta wannan farashin da aka tsayar, alhali kuma ga jawabin shi ministan ya ce kafin a daidaita wannan farashin sai da aka yi zama tare da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan ɓangaren domin a tsayar da farashin waɗannan kayayyakin. Yayin da waɗansu 'yan kasuwa ke kokawa da cewa wato wannan farashi idan suka ce za su saida shi a yanzu a kan wannan kuɗin da aka bayar, domin kuwa tsaffin ajiya ne ke gare su, to abin cikin su zai yi. Sanin kowa ne dai sha'anin kasuwanci ana tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da masu manyan motoci na dakon kaya, waɗanda su ne ke yin dako waɗannan kayan na 'yan kasuwar daga watan tashar ruwa ta teku, walau ta Lome ko kuma ta watan Kwatano har zuwa nan Nijar. Juyin mulkin da aka yi na ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara ya sa watan ƙasar Benin, wadda ita ce ake ganin mafi kusa da shigo da kayayyaki a nan Nijar, ya sa 'yan kasuwar da kuma masu motocin kan yin dogon kewaye kafin kayayyakin su shigo a nan Nijar. Al'amarin da ake ganin tamkar yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara watan yawan kuɗaɗen da su 'yan kasuwar ke biyowa kafin a shigo musu da kayayyakin su a nan Nijar. To duka dai za mu tattauna da waɗanda nake ganin su ne abun ya shafa. Za mu ji menene matsalolin na kwan gaba kwan bayan da ake yi akan abin da ya shafi samun daidaiton farashin kayayyaki a cikin kasuwanni. A ɗakin namu na wato muhawarar, waɗanda muke tare da su a hagu a dama ku masu kallon akwatunan talabijin a yanzu haka, a kusa da ni akwai Alhaji Nuhu Burema, watan yana ɗaya daga cikin shugabannin masu manyan shagunan sayar da kayayyaki na maƙulashe cewa da alimentation. Barka Alhaji Nuhu. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan shirin. A kusa da shi kuma akwai Malam Munkaila Nuhu. Yana Munkaila Jibo, afuwan, Munkaila Jibo, shi ma wato yana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa waɗanda ke yo oda kayan shinkafa, musamman ne shinkafa, zuwa a nan Nijar. Alhaji, barka da wani lokaci. Mun gode kuma da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A dama a hagu kuma su kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Ibrahim Na Maiwa, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula na MPCR wadda Nuhu Muhammadu Arzika ke jagoranci. Na Maiwa, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Sannan kuma a kusa da shi akwai Malam, ko kuma ce Alhaji Jibo Sunna, shine ke shugabantar, Adamu Sunna, pardon.
Adamu Sunna.
Shine ke shugabantar wato uwar ƙungiyar masu manyan motoci na dakon kaya a wannan ƙasar. Alhaji Adamu, barka da lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Alhaji Nuhu, da kai zan fara. Kwanan nan dai an shiga wani yanayi yayin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan a shiga watan azumi. Dalilin ma kenan da ya sa ministan harkokin kasuwanci ya yi wani zama da ku, domin na ganka wajen wannan zaman inda aka tattauna da ku don ganin waɗanne matakai ne za a ɗauka na ganin cewa an tsayar da farashi na kayayyakin abinci a cikin kasuwanni, musamman dai ɓangaren abin da ya shafi shinkafa da kuma sauran ɓangarorin, duk da ba a taɓo waɗancan ɓangarorin ba, na san kila al'amarin da zai shafe su. Amma kuma sai ake ganin tamkar su 'yan kasuwa sun ƙi mutunta wannan farashin da wato aka tsayar na sayar da shinkafa mai kilo 25 akan jikka 13 da rabi a nan Yamai, inda waɗansu wuraren har ta kai tana kai 14. Menene dalili? Shin kun yi amai kun lashe ne za a ce, ko kuma ku samu fahimtar juna da minista ba ne?
To, To, mu abin da muka ce, lalle ka gane ni wajen taro.
Na'am.
Mu an ce muna akwai taro. Ran ne aka faɗa muna akwai
Ran da aka yi taron.
Mu ba mu san abin da ya kai mu ba. Sai da muka je aka hidda wannan sanarwa. Mun ce za mu yi magana, aka ce babu débat. To kenan an zo an haɗi wannan, an ce babu débat. Kenan mu ba mu san bisa yanda ya samo farashin nan. Ina ne ya samo farashi? Da wane ya samo farashi? Paske haraka shinkafa ko haraka kaya, akwai mai kawo kaya, akwai waɗanda ana ce musu demi-grossiste, akwai waɗanda ana ce musu détaillant. Kenan shi da wane ne suka tantamna aka samu wannan farashi? Mu ba mu sani ba. Ai duk matsala nan da yake kenan. Kai da grossiste ne ka zamna kuka samo wannan farashi? Daga demi-grossiste ne kuka zamna kuka samo wannan farashi? Ko daga détaillant ne kuka zamna kuka samo farashi? Matsala guda kenan. Matsala na biyu kuma, farashin da aka ba da, wane farashi ne? Wajen en gros ne, ko demi-gros ne, ko détail ne? Kenan mu ba mu san ina ne aka samu wannan farashi ba. Shi da ya yi, ya ki kwatanta ma mutane ina ne, wane irin farashi ne. Ni a nawa gani, kamar dai farashin détail ne ya ba da. Ka gane ko?
Masu saida cikin anguwanni.
Masu saida cikin anguwanni. Ya tambaye su, su masu saida cikin anguwannin nan, ya tambaye su nawa ne suka sayi shinkafa? Ai bai tambaye su ba. Masu saida cikin anguwanni sun sayi shinkafa 15 000, 15 500. Ya ne kana zuwa ka ce su
saida? Tun daga can wajen grossiste.
Tun da wajen grossiste. Wajen grossiste, demi-grossiste din sun sayi 15 000. Su détaillant ɗin nan an saida musu 15 500. Ya ne kana zo ka ce ma détaillant su saida 13 500? Yana yiwa?
Akwai matsala.
Bai yiwa, ba matsala ne, abin da bai yi, bai yi. Bai yiwa. Kenan inda kana yi wannan, da kana kira 'yan grossiste, ko ka yi lissahi, 'yan grossiste suna iya saida 10 000 francs ko 10 500. Wannan tsakaninka da 'yan grossiste ne. Est-ce que ka gane? Mais est-ce que 'yan grossiste ɗin nan sun saida ma waɗannan yanda kake so? Ai ba su saida ba. Kenan ba ka tilasta ma waɗannan su saida su hwadi. Est-ce que ka gane? Nan da ba yi zama tare a yi abun nan. Duk matsala nan da yake kenan. Don wannan an yi ne a zo a ce muku ku saida haka nan, abin da bai yi, bai yi. Kuma wanda ya sayi shinkafa jika 15, jika 10, ya ne kake so ya saida ma jika 13 da rabi? Bai yi. Kuma ina gani ana ta sa polisai suna ta abun nan. Ai polisai in sun zo awa guda ne suna yi bakin kanti fa. In mai zo ya sayi awa guda, shi kenan fa. In sun tayi, kana iya samun shi haka nan? Ba ka iya samun shi haka nan. In haka nan ne kuma kana tilasta musu su saida haka nan, ban ci ba. Amma ka ce, wane, ton nawa gare ka ko sako nawa gare ka, a yi lissahi. Sai ka ce ka kawo reçu ɗinka, ka koma wajen grossiste mai da mai kuɗin shi. Kuma wannan kuma bai iya yi shi. Parce que an ce a biyo kanti kanti bai iya. Ko kasuwa guda ne ma bai yi. To kenan shi adda yuka, shi adda yawa. Tun da aka yi nake musu bai yi. 'Yan société civile sun yi ta tabo, nake waɗannan da suka yi ma tawidin nan, su ne kuma suna zo su zage ka. Parce que abin da bai yi, bai yi. Est-ce que ka gane?
Na gane, na gane Alhaji. Bari mun sake da gare ka Alhaji Munkaila. Kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuma kuka shigo da shinkafa.
Yayin da wani ɓangare na 'yan kasuwar ke cewa wannan farashin abu ne mai wuya, amma naku ɓangaren, mun gani domin shaida ne, mun ga kuna sayar da ita akan jikka 13 da rabi ɗin, kamar yadda waton shi ministan ɗin ya yi umarni. Shin ya aka yi aka samu bambancin farashi da tsakaninku da ku 'yan kasuwar? Shin ko kuma ku wata maji da kuka yi na shigo da shinkafa Nijar, ko ya ne abu yake?
Wa alaikum
salam wa rahmatullahi.
Abin da ya danganci da farashin shinkafa, abu ne da kamar yadda abokin firanmu ya gaya, yana buƙata zama kuma da kowace ɓangare kamin a sayar da farashi. Wannan gaskiya ne. Saboda kasuwa bai cin da mutum ɗaya, sai da jama'a. In akwai mai kaya, in babu mai saye, ba ta yi. In akwai mai saye, in babu mai kaya, ba ta yi. Kuma duk mutumin da kake gani yana sana'a, ci gaba yake so. Wannan gaskiya ne. Amma ina ne akwai matsala? Matsalan na farko shine rashin samu abin da zai hada 'yan kasuwa duk gaba ɗaya, wanda ke sama da wanda ke kasa. Ya kasance farashi ba farashi ne da wanda zai takura ma wani ya tayar da wani. To, shi wannan ma abu ne da ke son dogon tunani. Mai kawo kaya a waje da wanda ake iska a cikin gida, saboda siye da saida ne. Wanga ya siye ya kawo ya saida ma wanga, shi ma ya saida ma wani. Kenan kowane ɗaya in ya siye dole sai ya kara wani abu.
Riba yake so.
To, saboda wannan da kamata a duba a gani ya ake sayar da farashi kowace ɓangare. Ake masu kawo kayan haka ne an saida musu su sayar da kayan. Waɗanda za su saye a wajensu su ma haka ne. To, a farashi gaskiya ba a kawo zancen grossiste a cikin ba. Masu saye ɗaya biyu shine an ka yi magana a kansu. To, mu ma namu shinkafan asalin sanadiyya ma mu tayi mu saye shi mu kawo saboda halin da kasance ciki. Mu aikin shinkafa ba aikinmu ba ne. Ba aikinmu ba ne. Amma halin da kasa na ya samu kanta a ciki shine ya sa mu ma muka ce to in akwai inda za mu kama wajen abinci ne. Mu ma muna ta yi mu siye mu kawo cikin gida. Ya kasance Allah ya kaddara lokacin da shinkafanmu ya zo, sai ya zo daidai lokacin da an ka ce a sayar da farashi kaza. To, kuma an ka ce kar a saida shi fiye da sako biyu. Kenan wannan ana nufi da shi a talaka. Ana nufi da shi a talaka. Saboda shi ne mu ma da mun ka ji wannan, tun da taimako ne mun ka kawo. Abin da za ka yi ka saye ka raba in kana da hali, kenan ka rage mu mutane su samu, wannan shi ma yana ciki. Wallahu fi auni al'abdi ma kana al'abdu fi auni akhi. Bawan Allah, kana tare da taimakon Allah, fanna kai ma kana taimaka ma dan uwan ka bayin Allah. To saboda shi ne mu ba riba ne muka ci nema cikin ba. Babu zancen riba, a kar a kawo zancen riba. Wannan duk mai sayar da shinkafa ya san idan an sayar da shi haka nan babu zancen riba. Amma talakoki waɗanda sun ka yi amfani da shi, mu da shi ne muke buga gaba da shi, kuma da shi ne muna alfahari da shi. Mu wannan shi ne ribanmu. Kuma in Allah ya yarda, da ake yau ma hanya na a buɗe ne yana shigo mana, da wannan muna son shinkafanmu ya kai ma duk inda kasan Nijar akwai wata gari, nisa ne ko kusa ne, ake shinkafanmu ya shiga ciki.
Ai, haka 'yan kasuwan ba za su ce kuna son ku yi gwagwarmaya da su ba ne?
To, mu ba 'yan kasuwa muke duba ba.
Na'am.
Mutane waɗanda ba su da iko su ne
masu ƙaramin ƙarfi kenan.
Mu ba 'yan kasuwa ne muke duba ba.
Na'am.
Saboda 'yan kasuwa su ma su yi hankuri. Saboda arzikin nan fa wanda suke da shi, Na talakawa ne sun ka tattara shi. Wannan babu shakka. Duk mai arzikin da kake gani yana buga gaba ko yana alfahari, in ba talakawa zai siya kayan shi. To kenan ya zo inda talaka na buƙata a yi mishi sauƙi. Talaka ya samu kanshi cikin wannan kasa, halin da yana ba da tausayi. To mi zai hana kuma a dan watanni kadan kuma ku drame, ku yi hankuri, saboda ku sauwaka ma wannan talakoki wannan gada su ma su ketare? Ina laifi?
Na gode, na gode Alhaji. Muna sake dawowa. Bari mu dawo gare ka, Malam Sunna. Ku ne masu manyan motoci na dakon waɗannan kayayyakin da su 'yan kasuwar ke shigowa da su a nan Nijar. Kila za a fara tunanin cewa a naku ɓangaren ba mamaki kun ƙara musu akan yadda kuke ɗauko musu kayan a can baya, wanda kuma idan haka ɗin ta kasance ba mamaki kuma wato kayayyakin nasu su yi tsada a irin wannan lokaci.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode ma Allah da ya kawo cikin wannan zauren nan na hira na Canal 3. Ina jinjina ma 'yan Niger, ina gode ma Canal 3. Allah mai sarki mai komi ya taimaka ma 'yan Niger. Batun doko kaya koko a ce tsadan kaya, a'a, mu ba ɓangaren mu ba ne ba. Na san dai a dada mun daɗe da a ce kaman mu ɓangaren mu masu motoci mu muke kara price na transport. Ba mu ba ne ba. Cikin wannan al'amari da muke, masu kaya su suke kaman concurrence tsakaninsu, kowa yana son kayansu ya zo. Ka zo ka ga mai mota ka ce, a wane, ina da kaya kaza wani wuri kaza, ga abun da zan baka, tai ka ɗauka. To wanda ya saba da ana karya ma wuya, da aka ce yanzu ka zo za a sa ma sabon wuya, mu kya za mu yi? A'a. To misalin kaman a ce an kara kuɗin shinkafa ko gwamna ya ce a rage, saboda shine da ɗan uwana ya yi magana na yi dariya, tunda kaman irin namu ne da ministry ya kire su ya ce babu da ba ya gaya abun da yake so. Cikin wannan iko Allah da muke yanzu, mu duka 'yan Nijar ne. Duk abun da sasanta bai yi ba, hada gwiwa bai yi ba, wallahi karhi bai yi ta. Déjà mu riga mun mutu tun baya, babu abun da zai ba mu tsoro. Haka nan ne minister namu ma da ya kire mu, kaman harkar soja, soja, soja ne. Mu civil ne, kuma da soji da mu wanda ba soji ba, fata guda gare mu ha. Kuma bambantan da aka yi, ana ce rigan, duk rigan mu da nasu da namu duka kada aka yi da su ba. Amma makamin nasu da namu daban ne. Amma kowa makamin shi da shi yake aiki. Mu ƙungiyar 'yan sandika ne, makamin mu shine bakin mu. Mun ga gaskiya mun hodi ne. Niger dai abun yana ba mu mamaki sosai. Tunda komi abun da za a yi cikin wannan al'amari, a tuna da 'yan Niger, su ne na fari da ya kamata wannan gwamnati ya ganta kwana. Kana ji duk an abubuwa ana nan gayi, amma babu wata sahiya ko wata dare da ba a kashe direbobinmu da a toye mana motoci. Kun taɓa jin ran da gwamnati ya zo ya huta ya ce wannan bai ji daɗi ba, wannan bai yi wannan ba? Kuma al'amari ko mu muke sai da rayuwarmu, mu muke kawo shinkafa da ake magana nawa, mu muke kawo, amma ba a gode ba, har yanzu ba a gode muna ba. Sai dai a nuna kaman mu ba komai muke ba. Domin don me na ce haka? In an doko cikin tsarin nan da yake yanzu, gaskiya, kamar aka ce cirnaka, kadangare ya ci cirnaka, ya cije shi ga mulkulko, ya ce to wallahi akwai daɗi ko akwai wuya. Haka nan ne, an yi daɗi, an juye mulki, amma wuri wuri ba mu jin daɗi, kamar 'yan Niger su ana ja su da baya, kamar ana ba wansu da ba 'yan Niger ba, ana ba su kamar abun da ya kamata, kamar mu ana bar mu. Wannan ba mu ji daɗin wannan ba, domin mun yi hwada da CEDEAO. Lokacin da aka juyin mulkin nan, Babu soje, babu mata, babu abun nan. Mu muka tashi mun yi tsayin daka, ba mu kwana, ba mu abun nan. Muka tsare, mu muka tsare kasanmu. Mu muka tsare kasanmu, ba su ba. Tunda ba wa taɓa waji bindiga, an buga bindiga. A'a, mu ne da bakinmu da muna kwana bisa titi, muna komi da komi. Mu ya kamata yanzu da hankalinmu ya kusa kwanta. Ya kamata a ce wallahi wa'annan kun kai 'yan kasa, yanzu da ku za a fara aiki ma tukuna. Mu 'yan syndicat ne, ba mu son poste, ba mu son marché, ba mu son komi. Amma a ba mu darajar mu, a ba mu girman mu. Jiya war haka bisa kan hanyar Ayorou Gao an kashe abokan namu. Direba hudu da apprenti hudu. An toye motoci kuma an toye su ma da kansu. Muna jira har yanzu wanda zai ce mun ko a walla ga abun da aka ji, Allah jika. A fara da ɓangaren mu na ministère de transport. Wannan yana da ciwo ko bai da ciwo? Duk maganganu da muke nan gayin ba dan muna jin daɗi ba ne ba, amma ya kamata mu haɗi abubuwa dan 'yan kasa su ji cikin abun da muke.
Na gode Alhaji, muna sake dawowa. Bari in dawo gare ka ɓangaren ka Ibrahim na Maiwa. Kuna ɗaya daga cikin 'yan fafutukar kare haƙƙin mabukata ko kuma ce kwastomomi akan abin da ya shafi ɓangaren tsadar rayuwa da makamantansu. Ka ji duka bayanan da malamai suka yi. Idan aka yi la'akari zaman da suka yi da ministan da ke kula da harkokin kasuwanci, kamar su an kira su ne saboda a ba su labari kuma a ce ga matakan da aka ɗauka. Alhali ga jawabin shi ministan, domin na saurari jawabin shi, ga jawabin shi ya ce kafin su ɗauki wannan matakin sai da aka zauna da dukkan kowane ɓangare da ke da ruwa da tsaki akan wannan sha'ani na harkar kasuwanci da kuma sauran dangogi da ake amfani da su kafin a ɗauki wannan farashin. Ka ji da farko da shi Alhaji Nuhu ya yi magana, ya ce da suka tambayi magana ma ce musu aka yi a'a, kawai babu muhawara, kawai an zo ne a gaya musu. Anya ba wata alama ce na a haɗa su 'yan kasuwar da talakawa ba, domin an ce ga yadda abun yake, su je saye kuma a ce musu a abun ba haka yake ba ne. Ya kuke fassara wannan al'amarin a matsayin ku na 'yan fafutuka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Zakari, ina maka godiya da gayyata da kuka yi mana ta mu zo mu halarci wagga muhawara, mu tattauna bisa wanga maudu'i da ya shahi yanayi na rayuwar al'ummar Nijar. Kamar yadda duk lokaci kuke yin shi, in ya kamata a tattauna bisa abin da ya shahi ƙasarmu da al'ummar ƙasarmu, ku ne kuke kirayo mu. Kenan sai mu jinjina ma gidan talabijin Canal 3 da wannan jan ƙoƙari da kuke yi. To yanzu zan dawo cikin muhawara ta kamu yau. Lalle kamar yadda ka yi shimhuɗa, kowa ya samu labari da wanda suka shurari ta kafofin watsa labaru da waɗanda aka yi ma gaba gare su. An samu zama tsakanin ministan kasuwanci da 'yan kasuwa, ina ganin har da ma masu ɗauko kayan 'yan kasuwa, cewa da direbobi da masu motocin ma. Ga tambayar da ka yi mini, ka ce shi minista ya kwatanta cewa sun yi maganganu, sun zamna da duka waɗanga mutanen kamin a ta a yi sanarwa ta wallafa wannan farashi. Lalle hakika zan tabbatar da cewa an yi zama da mutane. An zazzamna da masu kasuwancin wannan, masu kawo shinkafa, waɗanda musamman ma waɗanda su shinkafa suke kawowa, da su direbobin da shugabannin kai dai daban-daban, an zazzamna an tattauna da mutane. Ina ga bayan sun ƙara wannan tattaunawa ne aka nemi, saboda a cikin tattaunawa an nemi a san masu kawo shinkafa, idan ka ɗauko ta daga can inda ka ɗauko ta, nawa take kawo maka nan cikin ƙasar Nijar, da duka wasu abubuwan da ke da kwai bisa haraka ta yanayi na kawo shinkafa. Duka an tattauna aka gano cewa ga abun da take iya kama ma ɗan kasuwa. Kenan in tana iya kama mashi kaza, aka ce to ana iya kenan a diba ya saida kaza don saboda ya samu kaɗan, ita kuma al'umma ta ji sauƙi cikin yanayinta. Lalle ban halarci wannan zaman ba, amma na samu cikakken bayani mai nuna cewa an yi wannan zaman. Kenan zan cewa lalle an yi shi.
Shin da manyan 'yan kasuwan an kai grossiste ko kuma da ƙananan 'yan kasuwa, demi-grossiste ko kuma détaillant?
To wannan ina fatan mu gane ma abu guda, kar mu shiga cikin kucece-kuce. Kamar an zamna da wani, Ba a zamna da ni ba. Dukanku 'yan kasuwa ne. Ba ta yiwuwa a zamna da duk gudan 'yan kasuwan ƙasar Niger a ce a yi tattaunawa. Yawanci kamin mu kawo nan ga, ni na taɓa halarta kwamiti wanda ake yi irin wanga don saboda a tsara yanayin da za a takaita farashi da wani sauransu can baya kamin ma a kawo nan. Ba a taɓa ba cikin kwamiti a tara duk gudan 'yan kasuwa saboda ba shi yiwuwa. Amma ana tara shugabannin 'yan kasuwa, ana tara shugabannin sandikan 'yan kasuwa, ana tara manya-manya waɗanda aka sani. Kenan ina ganin yau ma haka nan ne aka yi, ba a iya tara kowa da kowa. Kenan kan mutum ka ce dan kai yalla baka halarci wannan zaman ba, ka tsammani cewa a'a, ai su wane da wane ne aka yi zancen da su, ni bai shahe ni ba, shi yasa zan yi yadda ni ga dama. In an kai haka nan ba a yi ba adalci, tunda ba a iya tara kowa da kowa kamar yadda na faɗi. Amma ana yin yadda zai sa a ce shugabanni da manyan masu kasuwancin da wani sandikansu da sauransu duka an tara su an tattauna don sa ran cewa idan suka koma za su yi ma sauran mutanen su bayani na ga yadda an ka tsaye da abubuwa. Shi wannan na farko kenan. Kuma abu na biyu, da inda an ka ce an tattauna da sauran mutane, hatta kai inda aka zo aka yi sanarwa, minista da kanshi ya fito ya yi sanarwa ya ce gashi mun tattauna tsakaninmu da mutane, kuma gashi mun huddo farashi yadda yake. Kenan ina ganin ya kamata mutane su yi taka tsantsan, su san da cewa abun da ya sa an kai haka nan kin ya wajabta ne gare shi, shi a matsayin shi na minista. Tunda an jima ana yi da ba a yi ba haka nan kin. Yanzu yanayi ne muka shigo ciki, nan ne ni gamsu da magana malami wannan mai magana, Alhaji Munkaila, ya yi magana mai mahimmanci, wadda kuma a matsayinmu na ƙyan farar hula dole ne mu jinjina ma 'yan kasuwa irinsu. Tunda har kullum mun san da cewa a Niger akwai 'yan kasuwa masu tausaya ma al'umma, kuma akwai 'yan kasuwa waɗanda ka tsammanin cewa kasuwancin nan shine za su yi, ko su tausaya ma al'umma ko kar su tausaya ma al'umma, su dai buƙatar su abin da suke so nan su same shi. To dole ne in muka ga irin su masu irin wagga hankali, masu irin wagga fasaha ta taimakawa, don saboda in an shigo cikin yanayi na ƙangi, a samu 'yan kasuwa masu hankalin cewa muna da haƙƙi, akwai haƙƙi na al'umma wanda ya kamata mu ma mu tausaya ma al'umma ga, don saboda a huce wanga ƙangin. Dole ne muka samu ganin irin su sai mu jinjina musu, ko mu ce Ubangiji Allah ya ƙara buɗe musu hanyoyi cikin kasuwancinsu. Kuma Allah ya ƙara sa sauran masu tsautsawan ra'ayi su yi kwaikwayo irin nasu, don saboda mu samu dukkan mu ta muke musulmai muke.
Amma sai ka isko kamar abin da aka lura da shi a nan shine, a ɗauka an zamna da su manyan 'yan kasuwan da ke shigo da ita shinkafa a Niger, amma sai aka ga hatta su kansu a ɓangaren su farashin babu abin da ya sauya.
Shine zan zancen, ai tsaida ni ne kai. Kamar in ka diba, ni na gani da yawa, wurare da yawa waɗanda 'yan kasuwan sai ka samu ma ga reçu na sun saida shi daidai da yadda an ka ce a saida shi, jika 13 da rabi ke. Ko kuma sai ka samu waɗanda mutum zai ce maka lalle gani ni na tai na siyo haka nan yadda an ka ce a saida wuri kaza ke. Kenan tun da aka gani wasu suna gayi, babu hujja ta wani ya nuna cewa shi bai iya saida haka nan saboda ba ta yiwuwa. Saboda magana, cikin magana ma nake ji, Yana iya samu dalilai, amma kamar ka ce ba ta yiwuwa.
bai rasa nashi dalilai.
Gayin ba ta yiwuwa ya sha bambam da abun yana da yan matsala, ko kuma ya sha bambam da ya kamata a gyara. In ka ce ba ta yiwuwa, kenan ka ce ba shi yiwuwa ne. Alhali ko daidai da lokacin da kake magana, wasu su sun saida a haka nan kin, wasu na ga ci gaba da saida a haka nan kin, kuma daidai da yadda an ka ce kin. Kenan in ka ce ba ta yiwuwa, sai a tambaya kai menene hujjar ka ta nuna cewa ba ta yiwuwa, alhali ko wasu suna ga saida, wasu sun saida kuma ba a samu ba wata matsala wadda su suka yi kuka da ita, sai kai kake kuka da irin wannan. Wannan matsala ce. Abu na biyu da nake so in faɗi, shi ko wannan shinkafar kamin da take kawowa musu su waɗanga masu cewa su ƙananan 'yan kasuwa ne ko menene, su san da cewa fa waɗanda ga zuwa su huta ƙasashen waje su tai su kawo ta, su ne ya kamata a jinjina ma, tunda su in ba a kawo ta ba ta shigo, su ina za su ganin ta balle su saida. Ya wanda ya huta tai nesa ya ɗauko, Ya zo ya kawo, ya yi sai shi na'am da farashin da gwamnati ta sa don saboda al'umma ta ji sauƙi, kuma ya saida muku a haka nan. Kai sai ka ganin cewa batta yiwuwa ka saida a haka nan.
Amma sun ba da hujjar cewa ga yadda aka ba su sari, ga yadda manyan
Yanzu shine shawara, lokacin zaka tambaye mu shawarori, lokacin zaka tambaye mu, zaka kai inda zaka tambaye mu shawarori. Shine yanzu an kai wajen shawarori, ya so zai mu ba da shawara ta yadda za a yi in ma suna ganin cewa kaman su dole sai an kula da nasu farashin yadda ya kamata in suka ɗauko can su sana, tunda duka nan ga wanga zancen da aka yi, zancen riba ne ake ko in na lura. Kenan in ka ba kai kasuwanci babu riba ko, kenan suna sa ran cewa kamar su waɗancan manyan waɗanda an ka zazzamna su masu shigo da shi sun sai da haka ne don su samu riba. Alhali ko Alhaji ya faɗi ya ce ba su kalli ba su samu wata riba, sun yi ne don saboda lokaci ne na ƙasa tana son al'umma, tana son 'yan kasuwa su taimaka ma al'umma. Kenan wannan hankalin kowa ya yi da shi. Ya ce ma ba ma sana'a su bace ba, ai nan ne ma nake so in ce ya kamata.
Nan amma su kuma 'yan kasuwa sana'a su ce, kasuwanci ne
suke. Shine ni ce, ai dan shi nake so, akwai dan bambanci. Za mu yi shawarori lokaci yanzu, amma yanzu bari in takaita in ka bani dama. Ina so in ce maka su waɗanda suke haka nan, ai mu yana ɗaya daga cikin ma shawarorin mu, yana ɗaya daga cikin shawarorin da muka ba gwamnati, muka ce in ma waɗanga masu tsautsawan ra'ayin suka ci gaba da yin haka nan, ya kamata gwamnati ta buɗe, ta ba 'yan Nijar masu niyya, masu hankali na taimaka ma al'umma, ta ba su dama su tai su kawo shinkafa a saida ma al'umma ita da farashi mai rahusa, don saboda a huce cikin wanga lokaci da muke ciki. Tunda ba ta yiwuwa a bari mutane su ɗauke lokaci su ce ba su bari su sai yadda suke so, ba shi Gwamnati gwamnati ce mana.
yiwuwa. Bari mu sake da Ina jin kana da abun da zaka kara akan abun da shi na Maiwa.
Abin da ni ban yi débat da son rai. Ni ina yi débat ne techniquement, abun da yana yi da abun da bai yi. Shi yake, shi ga kawo shinkafa yana saida 13 500. Shi mai kawo ne. Nawa yake saida ma ɗan kasuwa? In ya saida mishi 13 500 ɗin nan, zai ɗauka ya biya kuɗin mota, ya kai kanti din shi. Shi in demi-grossiste ne, kenan ko ya sa 100, ya zama nawa? 14 000 et quelques. Shi kuma ya saida ma détaillant ɗin nan, détaillant ɗin nan yana ɗauka cikin mota ya kai kanti din shi. Daga 14 000 et quelques, shi kuma ya kama mai yana saida wani 15 000, in ma an biya wannan. Kenan abin da gwamnati yake wannan, kamar dai masu saida shinkafa cikin gari, su a bar zancensu, kar su kara saye, waɗanda ya kawo shinkafa shi ga saida. Est-ce que ka gane techniquement abin da ake so a faɗi? Ni ga kawo, ina zuwa, ina zuwa. Ni ina kawo kaji, ina kawo abun nan. In na zamna da gwamnati na yi farashi, na ke ina iya saida shi 13 500. Kuma ina saida 13 500. Waɗanda suna zo su saye, su tai su saida, kuma in saida musu 13 500. Na yi adalci? Ban yi adalci ba. Shi ne nake so ka gane. Ka san kasuwa hawa-hawa ne. Akwai mai kawo, akwai demi-grossiste, akwai détaillant. Kuma ba mu san farashin nan na ƙarshe 13 500 ɗin nan, na ina ne? Na grossiste ne, na détaillant ne? In na détaillant ne, ai grossiste bai kamata ba ya saida haka nan. Wanda ya kawo bai kamata ba ya saida 13 500. Ba gaskiya ne ba. Ba gaskiya ne ba. Mu haɗa mu kanmu gaskiya. Shi ne muke so a ministre ya hito ya haɗa mu mutane 13 500 ɗin nan, prix détail ne, ko prix gros ne, ko prix demi-gros ne, ko wani prix ne. In prix détail ne, kenan waɗanda suna saida gros, ai ba gaskiya ne ba. Tun da dai akwai demi-gros, akwai détail. Est-ce que ka gane? Shi ne nike so ka gane. Ba wajen abun
Kenan ba kun ƙi farashin ba ne na 13 500.
Ina zuwa. Farashi kuma menene ya kawo matsala? Su waɗanda suka kawo, su ne suka saida 15 000, 15 500.
Grossiste ɗin.
Grossiste ɗin. 15 000, 15 500. Ya ne ana ce maka ka saida 13 500?
Akwai matsala.
Ba zan ce a wani imani ne ko mene ne, a'a. Akwai matsala. Shi ne aka ce da in an zamna an tamtamna da ana gane mu juna. Me ka tai, ina zuwa.
An ce an yi zama.
Ai, ba yi zama ba. An yi zama da wa?
Waɗanda suna kawo. In su suna iya saida 13 500, waɗanda détaillant da demi-grossiste suna iya saida 13 500? Tunda dai ba su ne suka kawo ba. Shine ana kwatanta mu mutane. Il faut pas que a rude hankalin mutane. Gaskiya sunanta gaskiya. In an ce 13 500 ne yake cikin boutique, kuma kai mai kawo kana sai 13 500, baka yi adalci ba. Baka yi adalci ba. Parce que kana iya saida shi abin da bai kai 13 500. Dan wai, parce que in demi-grossiste da détaillant bai nan, baka iya saida shinkafa nan. Dole sai ka gama da su, sai ka dama da su. C'est une chaîne qui est là. Il faut respecter la chaîne. Kowa ya samu nashi abu. Mais ba ku ɗauko, ka ɗauko détail ka ba mai grossiste, kenan ka ce waɗanda da suna yi détail da demi-grossiste ɗin nan, ka kowa ya yi. Parce que ban ɗauka 13 500 in sa shi cikin mota, in kai shi kaya kaya, in biya kuma in zo in saida shi 13 500.
Gaskiya akwai
Yana yi. Kuma na sayi 15 000, aka bar su. An san suna iya saida 13 500, kuma aka bar su sun saida 15 500.
15 000.
15 000 da 15 500. Abun da muke so ku gane kenan. Ba zancen imani ne, zancen c'est technique, ça c'est comme ça. In ba haka nan bai yiwa. Shi ne aka ce ba a tamtamna da mutane ba. In an tamtamna da mutane, kai da Allah da Annabi, waɗanda suka kawo, in an tamtamna da su, an ce a shinkafa su saida shi 10 000, suna iya saida shi? Ba su iya saida, parce que ya huce musu haka nan. Oh, kayin su zo. Ko an diba an ce ya zo muku 10 000 ne, in sun yi lissahi, ya zo musu 12 000, suna saida? Don Allah, bai saidawa. Don Allah, wanda duk grossiste ya saida 13 500, ya cuce détaillant ɗin nan. Parce que ya saida abin da ya yi.
Tun da ya je gaba ƙara zai.
Oh, a'a, ya saida mushi, ya ne ka saida mini? Ka san ni saisuwa ne nike yi. Na tai ne, ka zo, na zo, na sai 15 000 gare ka, kuma ka maida shi 13 500, ba ka cuce ni ba? Ka ce in saida ko in zamna da kayana? Ha? Wannan cuta ne muka ce ba ta yiwa.
Yanzu da yake an shiga cikin wannan yanayin, kun yi yunƙurin ku ga ministan saboda a daidaita wannan matsalar da aka shiga, saboda a kauce ma ruɗani?
Kaga nan da aka yi lakari, lokacin da shinkafa ya kake, da minista ya zo da Udu Yunusa, lokacin nan shi kaɗai ne da shinkafa. Aka zamna aka samu farashi, babu shinkafa bisa kasuwa. In an zamna wannan bisa wanga lokaci, duka ana iya saida shi haka nan. Me sai aka bari sun kawo shinkafa sun saida mutane 15 000, 15 500. A ce mutane mai halin karin kaya ya zo ya saida shi 13 500. Kai.
Kenan Kuskuren tun daga wajen grossiste ne aka samu matsala ne.
ko kai ne baka yarda. Duk wannan grossiste ne. Duk wannan wajen su ne. Su ne ministre au lieu ya zamna ya yi abun nan. Ka san farashi na kaya wajen uku ne. Me ba a ba da farashin ƙarshe a ce grossiste ya yi appliquant shi. Kenan waɗannan da suna circuit ɗin nan, su ana hidda su cikin circuit ɗin.
Demi-grossiste da
détaillant. Kenan an hidda su. Est-ce que ka gane? In an ce a sai da shinkafa 13 500, da gwamnati ka ce a gros ɗin nan ka saida shi 12 500 ma mai demi-gros. Mai demi-gros ya saida ma détaillant ɗin nan 13 000. Mai détaillant ɗin nan ya saida 2500. Wannan duka ɗan kasuwa ya san da shi. Babu wani ɗan kasuwa da bai san da shi. Amma in ka kawo kayanka, in ka ce ba ka iya saida prix détail égale prix gros, wannan kai yake dibi. Kana iya saida kayanka. Amma dai ka'idar kasuwa farashi uku ne gare shi. Wannan ko ɗan kasuwa ya sani. Ko su haɗa muku gaskiya, ko kar su haɗa muku gaskiya, kowa yana da farashin shi. Me ba a ɗauko wani farashi a ba wani a ce wani ya zamna da shi kai ya Ga kowa, bai yiwa.
aiki da farashi guda ga kowa. Lalle akwai dambarwa. Bari je ga Alhaji Munkaila. Alhaji, ko da yake ban sani ba ko kun fara sai da ita shinkahar ga su demi-grossiste ko kuma détaillant, ko kuma a'a, ku kawai buƙatar ku mai ɗan ƙaramin ƙarfi mai buƙatar buhu ɗaya ko biyu shine kawai kuka ware don sayar da, domin Idan aka ce irin wannan ta samu, mun san halin 'yan kasuwa, wasu 'yan kasuwar, astagfirullah, wasu 'yan kasuwar sai su yi ca su je su sayi ta, su sai sa cikin shaguna saboda a riƙa saida ta a ci ƙazamar riba. Ban sani kowane mataki ne ake ɗauka a ɓangaren ku.
To, na farko, mu kamar yadda na gaya muku, aikin ma asali ba aikin mu ba ne. Abin da ya samu cikin shine talaka ya samu sauƙi. To, mu da shinkafa mu ya zo, mu hana ma ne saida ma masu saida shinkafa. Kenan magidanta shine muke ba da. Magidanta ne muke ba da. Shi ma ba a ba da fiye da sako biyu. In ka ci wannan ya kare, ka zo ka saya kuma ka ci gaba da shi. Haka ne muka yi abin nan. 'Yan kasuwa sun zo, akwai wanda ya tare motan mu ma tun bai shigo cikin gari ma, yake zai biya gaba ɗaya a bashi 15 000, 15 000. Mun ciya. Wannan ba mu ba da shi ba. Ka gani? To, saboda wannan, a gaskiya mu kasuwanmu ya bambanta da kasuwanni waɗannan mutane da ake magana a kansu. Saboda mu, kamin mu zo ma, muna da manufa abin da ke kawo mu. Kuma a kan shi muke tahiya. Wannan shi ne.
Masha, yanzu misali wannan aikin da kuka sawa gaba na harkar shigo da shinkafar, inda kuma a kan ta ma ne ake ci gaba da tada jijiyoyin wuya tsakanin gwamnati da su manyan 'yan kasuwan da demi-grossiste da su détaillant ɗin, na rashin samun daidaito na farashi. Anya ba ƙalubale ne a gare ku na ku ci gaba da shigowa da shinkafar idan aka diba yadda kuke saida ta da su, kuma akwai wasu 'yan kasuwa waɗanda ba su jin daɗin a saida ita?
To, na farko, kami a gan laifinmu, a duba ma 'yan kasa. Ya kai mutum ɗaya za ka ke a taru a gine ka sai a rusar da 'yan kasa gaba ɗaya? Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Kenan kai abin da za ka rage ma dan kasa su su samu sauƙi, kai ma naka ya tsira nan zuwa wasu kwanaki, ina laifi kike? Wannan kasa 'yan kasuwa sun ci riba ƙwarai. Kuma da wuya a kwatanta kowace kasa riban da 'yan kasan Nijar suke samu da wasu ƙasashe. Da wuya ka samu kasa wanda zai kwatanta, za ka iya ka kwatanta shi riban 'yan kasan Nijar, riban wasu ƙasashen da ke makwabtaka da mu. In ka duba namu wajen mu riba linki ba linki ne. Amma a wasu ƙasashe in ka sayi kaya sai ka ga ribansu kaman tamma tamma ne. Da sun sa godiya cikin, sai Allah ya sa musu albarka. Amma da mu mun kai dogon guri, saboda shi ne ko sama ya yi hadarin kuɗi bai kosar da mu. Wannan shi ne matsalanmu. Mutane su tausaya ma dan kasa, wannan shi ne ya fi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku yi ma 'yan kasa tausayi, ku jin kan 'yan kasa, Ubangiji da ke sama shi ma ya jin kanku.
Na gode, Alhaji. Bari in dawo gare ka, Alhaji Sunna. Bisa kan wannan dambarwar na rashin samun tsayar da wannan farashin har ya kai ga nake ganin ma'aikatar ministan ta kasuwanci ta baza jami'anta a cikin kasuwanni inda suke bincike don ganin an tabbatar da wannan farashin. Alhali 'yan kasuwar sun kwatanta cewa fa tsaida wannan farashin fa ba a zamna aka tantance. Ko da an zamna din, akwai waɗansu 'yan kasuwa kila manyan waɗanda cikin su ne aka zamna da kuma ƙungiyoyinsu aka kai ga tsayar da wannan farashin. Alhali idan aka ce haka din ne za a yi tahiya kullum kenan, za a ci gaba da rashin samun fahimtar juna tsakanin su 'yan kasuwa da kuma ɓangaren gwamnati da kuma talaka.
Malam Zakari, dole za mu sa bakinmu ciki tunda akwai point uku. Lalle mu 'yan dakon shinkafa ne. Na biyun, mu da kanmu muna siyan shinkafa.
Masu cin shinkafa.
Na uku, muna cin shinkafa. Amma abun da zan iya gaya masu iko, daga su nake so in yi magana, su yi adalci. Duk wannan rashin adalci ne.
An san ina ne tushen wurin da aka taba.
Inda matsala take.
Inda matsala take sun sani. Mu cikin Nijar aka haihe mu, sun sani, mun sani, babu wanda bai sani ba. A kama tushen nan tukuna. Kuma babu wanda bai sani ba. Bari in baka abin da misali kadan. Kana ji cikin réseaux sociaux, cikin convoi ma escorte, ai can ne aka ce can ne akwai matsala. Ko? Lokacin nan wannan yana cikin wanda muka tsari, muka ce ko da za a ba da kuɗi mu taimaka, mu ma 'yan kasa ne, don kal commerçant su kara kuɗin shinkafa. Tunda kaya in ba su nan ga zuwa, dole in an yi rupture ana karuwa.
Sai an kara kuɗi.
Gudan kenan. Kuma an ka ce gwamnati ya ce a'a, wannan ba batunmu ba ne ba, ba son komi gare mu. Amma akwai wasu 'yan da ana ce musu super Nigérien, motocinsu ko kayansu in sun zo can Kaya, liste ake tura daga Yamai, a ce wa'annan a ware su, kamar mu ko motocin talakawa ko kayan talakawa suna yi wata guda, wata biyu suna jere. Wa'annan les super Nigériens nan in sun zo sai ga an kawo liste, wai daga Yamai an kawo liste. Listin nan a ce a ku ku fara, ku ne za a hudda. Don Allah da Annabi, ko da su ba su yi kwana guda Kaya, escorte spéciale sun rage kuɗin shinkafa? Ba su rage ba ko? Saboda shi nake gwamnati ya kamata ya yi adalci. Ran nan mu da kanmu, ni ina cikin mission da ta tai Kaya. Wallahi abu yana ba da tausayi. Cikin tsakar daji akwai wani poste da 35 kilomètres da Kaya, akwai 16 kilomètres, akwai 8. Daji ne zalla, babu komi, babu ruwa, babu abinci, babu komi. An bar direbobinmu da motocinmu cikin wannan abun nan. Kuma wani super Nigérien ya zo bai kwana ce ya wuce. Da muka tai da aka kawo zancen nan, alhamdulillah, wanda ya jagoran wannan tafiyan nan namu, shi ma cikin gwamnati yake, kuma soji ne, ya ce karya ne, gwamnatinsu babu wanda yake tura liste a kawo. An karyata su, amma ba a bari ba, ana nan ana yi ta yi. Ina adalci cikin wannan? Kuma gwamnati ya san da tunda aka ce in za ka ma saniya galgadi, ka ma mai ciwon galgadi. Duba, na sha gaya wannan, in ka duba daga Gaya zuwa hal Yasan, mi ce da kwai nan? Ba ruwa ba. Mi aiki mu muke bisa kan wannan ruwan nan? Ai ana iya mu yi shinkafan mu.
Wajen abincin mu kenan.
Muna iya mu yi abun nan. Burkina, zan gaya ma, akwai Burkina abun nan, gandari ake cewa ko? Gandari ce gare su, suna yi ta aménagement, suna shinkafa. Wallahi 'yan Burkina sun rance ne nan zuwa 2025 ba su yi shinkafa. Cikin kasan su ake, ba su da isawa. Mu muna da. Dan mi shi kai gwamnati, kai da kai ne uban kowa, uban 'yan Niger. Akwai 'yan Niger da suka sace kuɗin nan, kai kana da sanda. Dan mi ba ka amshe musu kuɗin nan? In ka amshe kuɗin nan, a sa cikin noma, a sa cikin noma fa. A yi wannan a gan ko in gwamnati ga kai ga shinkafa nan. In kana so ka ce shinkafa na gashi nan 10 000 yake. Don Allah dan Niger, in ba muna son bone da masiba, wa zai gan 10 000 ya tai sai 15 000? To hankali ne, a yi hankali, a yi aiki da lissahi, a yi lissahi. Kuma muna so gwamnati, in za ka taro, in za ka kira kowa da kowa, da 'yan kasuwa. Yanzu aka ce shinkafa, an so ba a so ba, dole ya kamata mu ma a kira mu, tun da mu muke da 'yan dako, mu muke kawowa. Tun da shinkafa mun kawo ta kilo guda, in ta bace mun biya ne wa, mun biya ma masu kaya. Kuma muna sai da rayuwar mu, muna kawo abincin nan, ko godiya ba a yi, hal gwamnati, hal mai shinkafa nan. Ya kamata a kira kowa da kowa, ana samun mafita. Amma in ka cire wannan, baka cire wannan, ai baka da iko bisan shi.
Gaskiya.
Nashi ne kayan shi, nashi ne kuɗin shi, gwamnati bai ba shi kuɗi wa. Amma mutane wanda suka sa an san da sun sace kuɗin gwamnatin nan, duk gwamnati ya ɗauki sanda ya buge su.
Na gode, na gode, na gode. Sunna muna sake da na Maiwa. Bisa kan wannan tahiya, idan ka yi la'akari duk A yi ta a ƙare, laifin nan dole ne sai an ɗora shi akan manyan 'yan kasuwa ta da grossistes, waɗanda su ne ke da monopole ɗin na shigo da kayayyaki a nan Nijar, wanda kuma idan aka yi zama da su sai su wa gwamnati wuru-wuru, su yi kamar sun ɗauki alkawari kuma sun yadda. Daga baya kuma in sun ka hito daga wannan taron kuma su zo su yi abun da suka ga dama, kamar yadda an gane shi ne a wannan tafiyar, wanda kafin ma a yi wannan juyin mulki da su da dama gwamnati na yin zama da su tun lokacin 'yan siyasa, su ɗauko alƙawarka, kuma da zarar sun fito daga wajen ɗaukar wani alƙawarkan su zo su yi ta abubuwan da suka dama, kuma a sa musu ido ana tafiya haka nan. Anya ba ya kamata a ce an sake tafiya ba akan wannan? Duk wanda ya ɗauki alƙawari, duk wajibi ne a gare shi ya cika saboda talaka ya ji sauƙi.
Eh to, Zakari, in nan sake tahiya, an sake tahiya. Ai kowa ya san tahiya ta sake yanzu cikin
Amma A wannan tahiya har yanzu da saura, da saura, da saura, da saura, da saura rina a kaba.
da saura.
Na yarda da akwai sauran rina a kaba, kuma yana da kyawu a ciwo kan matsalolin da ake fuskanta. Amma shi cewa tahiya ta sake, tahiya ta sake, kuma dole ne ala tilas kowa ya kalli cewa tahiya ta sake kuma ya yi aiki daidai da abin da doka ta tanada, tunda in ba haka nan ba wahala za ka yi.
dole ne sai an hidda rai son rai cikin
Wahala za ka yi, komi karhinka, komi arzikinka, in ba haka nan ba sa ka wahala. Tunda yanzu Nijar mun kai inda fa babu wancan, ba wancan lokaci ba ne ba wanda za ka tsammanin ko dan kana da kuɗi ko dan kana da ƙarhi za ka dinga ka yi abun da ka ga dama, masu iko ba su ce maka komi. Tunda an yi zaman fuskantar shi can baya. Yau in dan saboda ƙarhinka ka yi amfani da ƙarhinka ko dan in kana da kuɗi ka tsammani cewa masu iko ba su maka komi, in ma masu iko ba su yi ba, al'umma za ta sa su su maka. Tunda yanzu wanga lokaci da muka shigo ciki lokaci ne wanda babu komi a ɓoye. Da ka yi zance da ka yi tsokacinka, siyasa ce ta ɓata komai da komai. Sai a tai a takaita, a yi zaman taro, a tsara komi da komi, sai a tashi a wace. Waɗancan kin da yake su masu kuɗi ne kuma suna cikin harkokin harƙalla ta siyasa, sai su gewaya ko ta hanyoyin siyasa ko ta hanyoyin ba da cin hanci, shikenan sai su shure da ƙafa ɗan matakan da aka ɗauka, ba ruwansu, wannan bai sha musu kai ba, su zo su yi abin da ransu yake so. Yau kuma babu wannan lokacin. Ai ka gani yanzu cikin tahiyar da ake ciki, kwamiti ne an kasa wanda yake kula da wani ya ta yayi control da su da police da guard da sauransu da jami'an tsaro, suna zuwa suna bincika, suna gani wane ne yake yi ma farashin da aka sa ladabi, wane ne yake taurin kunne game da wannan farashin. Kenan ka gani, kuma ina so mutane su gane cewa da wanga farko ne. Matsaloli na harkar kasuwancin Niger, matsala ke da kwai da yawa. Daga nesa mun ka fito. Wanga matakin, mataki na farko ne da aka ɗauka. Dole ne a samu ɗan ƙananan kuskure, rishin jituwa, rishin gane ma juna, amma sai an riƙe. In dan riƙe riƙe za a yi, ci gaba za a yi da wanga control kin da kuma a sa brigade kin suna yawo suna tsanantawa. Dole ne sai an yi haka nan. Yanzu yana da kyawu in an ka ɗauki ɗan lokaci aka yi ko wajen wani wata 2, wata 3, wata 4 hakan ga ana yin haka nan kin, ana iya tsaya a yi raskwana, a yi bita, a gani menene aka samu sakamakon wanga abun, mi ya bado. In ya bada biyan buƙata, a ci gaba da yi. Inda adda kuskure, kamar wasu ƴan ƙananan kuskure da suke haɗi ƴan kasuwan da wani, su ma a zamna a yi raskwana, sai a gyara, a ɗauki matakai na a ciwo kan waɗannan matsaloli. Tunda abun yanayi ne daga nesa aka fito, kamar yadda ni haɗi, ba ta yiwuwa kai tsaye a ce an ciwo kan shi. In ma ba a fara ba, ba a iya gano wasu matsaloli. Wasu matsalolin sai da aka fara ne aka gano su. Kenan yana cikin abun da ake ce ma kuskure, kenan ana iya ɗan gyaggyara sai a ci gaba da tahiya. Ka gane? Ni shine wannan kina na farko. Abu na biyu da nake so in ce kuma, kamar mutane su gane da ba kamar ba wajen fannin sai da shinkafa ɗaya ne adda matsaloli. A'a, yanayin kasuwanci na Nijar ne ya gurɓace gaba ɗaya. Tsawon lokaci da yawa da hukumomi sun ka ba kasuwanci baya, suka bar 'yan kasuwa su yi abin da suke so, suka sake musu ragama, suna abin da suke so. Komi ka tai ka ɗauko da inda ka zama kai ɗan kasuwa ne, sai ka ce kayanka ne, yadda ka ga dama haka za ka dinga yi. Sai ka wayi gari ma inda adda kasuwanci wanda aka ce ma abin da aka ce ma prix homologué. Akwai kasuwanci wanda harka ce ta tsakanin da gwamnati ne ya kamata ta takaita farashi, sai ga an bar 'yan kasuwa suna abin da suka ga dama. Zan baka ɗan misali. Wanga muna nan muna zancen shinkafa, yau in ka ɗauki harkar gas da kake gani. Ai ka san ni na sha zamnawa cikin kwamiti inda aka tattaunawa na ganin cewa an yi réglementaire, an tsara kuɗin sai da gas. Me sai gani an ɗauki magana da an tashi Mun tashi muka wace, shikenan, inda aka baro ta nan sun dawo, saboda masu gazikin waɗanda suke da harƙalla ta gazikin suna tare da 'yan siyasa da masu iko da wani sauransu. Mu tsaida mu ce ga yadda ake yi, da mun tashi muka wace, shikenan, su sai su sa su prix kin da suka ga dama. Kuma haka aka dinga yi tsawon lokaci da yawa can baya. Banda haka nan, ko 'yan taksi yanzu ka diba ka gani yadda taksi ta koma cikin garin ga.
Amma suna kuka da
Ina zuwa, ina zuwa, zan zo maka. Ai misali ne nake gaba da. Ka diba ka ga yadda taksi ta koma. Taksi daman can an kai, ai bai kamata ba a sake ragama ga taximan, inda wurin da ya kamata a kai ka, ana cewa course ce, a kai ka dala 40, sai ga taximan ya ce maka dala 100. Dan saboda ka ce dala 80 ko ka ce dala 60, sai ya ce maka zo ka shigo. In ka yi magana sai ya kwatanta maka cewa an sa ma gazo kuɗin essence ne suka yi tsada, ko ya kwatanta maka cewa tax ne suka yi yawa. Me kama ba, bai kamata ba ne ba gwamnati ta sake ragama ya kai inda in shi ɗan taksi ya ji matsuwa, sai ya tsammani cewa abun nan da yake baya matsuwa, bari ya huddo kuɗin cikin ban talaka, ya matse talaka dan saboda ya samu nan. Ba ta yiwuwa ne. Sandika ke gare su, in gwamnati tana musu abun da bai kamata ba, sandikan su ya je ya ga gwamnati, ya matsa gwamnati ta rage. Mai ba ta yiwuwa kai dan yalla gwamnati ta ɗan ƙara tax, sai ka ce bisa kan talaka za ka tatsuwa ka huddo. Kenan ka gani abun ya zan an sake ma kowa ragama, kowa ya abun da ya ga dama. Dan ina so ne in ce kamar mutane sai sun yi la'akari, ba mu koma yarda da a ci gaba da yin abubuwan da suka faru baya. Za a ɗaukar matakai duka hanyoyin waɗannan. Ka gani yanzu harkar shinkafa wannan ƙariya za ta yi, wanga ɗan kucece kucecen zai ƙariya. Waɗanda suke da hankali na alheri na taimaka ma al'umma ko cikin kasuwanci, ya kamata gwamnati ta ba su ƙarin ƙarfin gwiwa su ci gaba da aikin su. Waɗanda suke da tsaurin kunne, gwamnati ta ɗauki matakai. Gwamnati gwamnati ce, tana da sanda ta iko, ta buga da sanda ta iko. Dole ne kowa ya zo ya bi sahu, amma ba cikin an jima mutane ba. Tunda ai ba jima mutane ba ne ba a ce maka zo ka ɗan nemi riba kaɗan na saboda talaka shi sauƙi, ai bai zama matsala, bai kamata ba ka maida shi matsala. To wanda suke da kuma hankali na nuna su maida shi matsala, ya kamata gwamnati ta buge su da sandan mulki. Kowace hanya ta harkar kasuwanci a dawo a zamna a yi réglementer. Wani harkar transport urbain ba ta yiwuwa ne a bar mutane suna yadda suka ga dama, dan saboda ka sai taxi kana nan kana ka tsammanin cewa sai ka aza ma talaka duka yadda yake so, in bai ga dama ba ka shiga. Yo, ka manta da cikin ƙasa ne kake nan kana aikin, tsaro ne ake gaba ka. Masu zuwa suna ɗauko kayan, tsaro ne gwamnati take ba su, su zo da su har su kawo cikin gari. Tsaron nan da ake ba su, da kayan gwamnati ne ake amfani da su, ana zuwa ana ba su tsaro. Wani bindigogi da wani albashi da aka amsa ga talaka ne aka amsa kuɗi a ba soja albashin shi dan saboda ya je ya baka tsaro dan kayan ka su shigo lahiya. Nan da kake nan kana taksi kin naka da wani sauransu, tsaro ne cikin baitalmali ne, dan alhakin haraji da talaka ka ba da ne ake biyan police suna yawo dan saboda a samu tsaro dan ka yi aikin ka. Kenan kowa ya san da cewa ba taimaka ma talaka ne kai ba dan banza, dan saboda shi ma yayi nashi taimako ne tunda yana biyan harajin shi dan saboda kai kasuwancin ka yi. Kuma kowa ya san da cewa da kai da ba da kai ba, abun da talaka kake buƙata talaka na iya samun shi.
Na gode.
Da ƴan kasuwa masu tsaurin kunne da ba da su ba za a samu ƴan kasuwa. Dan shi ma ne muka yi ma gwamnati shawara. Ya kamata gwamnati da kanta ta ba 'yan Nijar masu niyya ta hankali, masu hankalin alheri, ta ba su dama su je su kawo shinkafa da duka wani abun da ake so, ta ba su tsaro kamar yadda take gayi cikin sauƙi, abu ya zo ma al'umma da sauƙi kuma a saida ma al'umma da sauƙi, kuma ko ta hanyar transport da wasu, ko ina gwamnati ya kamata ta shiga cikin kasuwanci, ta bar sake ragama mutane da abun da suka ga dama. Ba a yi haka nan. An yi shi ba ya kamata shi tsaya haka.
Na gode. Alhaji Nuhu, mun san da juyin mulkin da aka yi ya sa shigo da kaya Nijar sai an yi dogon zagaye, wanda ba mamaki a ce yana ɗaya daga cikin abun da ya haddasa ƙaruwar farashin kayayyaki a cikin kasuwa, ba ma shinkafar kaɗai ba, dukkan wani abu da ake amfani da shi a yau a Nijar da yake mafi akasari daga waje ake shigowa da shi. Idan aka ce misali an dawo bisa kan waccan tsohuwar hanyar ta Cotonou, an san halin 'yan kasuwa, da wuya su dawo bisa kan tsohon farashin da aka sani a baya. Kuma sai ka ga abun ya tafi haka nan, kuma duka akan talaka zai ƙare. A matsayin ku na 'yan kasuwa, kuna ganin idan abu ya daidaita, kuna akwai yiwuwa a dawo bisa kan tsohon farashi?
Kakin in yi ma wannan zancen, wanga amsa, zancen kasuwanci, in ba ku iya ba, in ba ku, za a kwatanta muku dan ku gane. Akwai da nake grossiste, wanda yana kawo importateur da kaya.
wanda ke
Akwai demi-grossiste, akwai détaillant. Hawa-hawa ne. In baka san su ba, ba ka iya ka yi magana. Yanzu kuna yi magana, ba mu san da wane ne kuke, balle mu sa baki. Voilà le grand problème. Ba a san da wane ne ake ba. Da grossiste ne kuke magana, da Daga demi-grossiste ne kuke magana ko daga détaillant ne kuke magana da shi? Parce que il faut que a bambanta su, sannan ne za a yi magana. Shi ne kasuwanci, règlement ɗin kasuwanci kenan. Wane ne kake, ga wane kake?
Inda matsala take.
Oh, a'a, ga wane kake? Kai ma da kana magana, da wane ne kake? Da demi-grossiste ne kake? Da grossiste ne kake? Ko da détaillant ne kake?
Ni gaba ɗaya ne ke.
Ai to bai yi daga baya ba. Bai yi daga gaba ɗaya.
Kasuwa, an ce 'yan kasuwa.
A'a, ba dai ne ba ma. Shi ne mutane ba su gane.
Yanzu misali, su masu shigo da kayayyaki.
Oho, su importateur ne.
Masu shigo da kayayyaki.
Oh, importateur ne.
To, su masu shigo da kayayyaki. Misali, yanzu an ga zagaye ne suke kayan su kawo kaya Nijar.
Oh. A'a, shi, a'a, wannan na sani. A'a, zancen shinkafa ne nike cewa. Yanzu kai da wane ne kake?
Masu shigo da kaya.
Oh, to kenan masu shigar da kaya ko? Su da aka ce su saida 13 500.
A'a, ni yanzu na wuce zancen shinkafa. Ni zancen gaba ɗaya ne.
To, yanzu za mu zagayo. To, voilà. A'a, dan shi ya gane ne nike faɗa mai wannan. Voilà. To, voilà.
Zancen kaya gaba ɗaya ne da ake shigo da su daga waje.
Yanzu ka ce mini, mene ne ba ka tambaye ni kake?
Zancen kaya, yanzu an ga zagaye ne ake. Da ana shigowa ta Lomé, ana ganin tahiyar ba ta da tsawo ta Cotonou. Yanzu kuma sai an yi zagayo ta Togo, a shigo Burkina har a zo nan Niger. Wanda kila yana ɗaya daga cikin dalilan da aka ce kaya sun yi tsada. 'Yan kasuwa suka ce kila akwai ƙarin kuɗin sifiri, ɗauko kayan da sauransu. A Niger an san da idan kaya suka ƙaru saboda wasu dalilai, ko da an samu sauƙin abu, akwai wuya a dawo bisa kan tsohon farashi.
To, akwai wannan, ina zuwa. Akwai wannan. Me abin da ba, yanzu ba an buɗe frontière ba?
Amma
ina zuwa dai. Ba an buɗe frontière ba, ba a buɗe ba. Ko an ce an buɗe frontière, ni na kawo stock gare ni fa.
Tsohuwar ajiya.
Tsohuwar ajiya fa. Da waɗannan abun sun buga. Ya ne dan an buɗe frontière yau ka ce in yi aligné bisa wanga abun nan? Alhali ko ni ban kawo kaya da kyan. Il faut que mutane su gane. Ko an yi, ko an buɗe frontière, mu ba mu da kaya can Cotonou. Guda kenan. Kenan ko muna iya samu kaya Cotonou, yana iya ko nouvelle commande ne in ka yi, akalla sai wata guda da rabi ya zo can port ma. Est-ce que ka gane? Kenan ko an buɗe frontière ɗin nan, ba ka gani motoci hanya daga can. Ko sun biyo daga can, akwai abun da suke ce ma droit de passage. Kuma wannan kyada gare shi, parce que c'est deux ports qui sont en concurrence. Shi ne aka ce Lomé su sun hidda wannan taxe ɗin. Sun hidda wannan taxe ɗin nan, parce que shi wannan abubuwa Lomé yana gyara su. Kenan in ka gani in an ce mu ɗauko kayanmu, mu mun yi so mu ɗauko kayanmu daga Lomé, sai a bi ta Cotonou. A wannan kuɗin farashi na ɗauka kaya dole su rage, parce que babu.
Ba mu kara ba.
Ina zuwa, saya faɗa ma. Saya faɗa ma. Wannan kuɗin farashi dole na ɗauka kaya dole ya rage. Parce que in ka ɗauko kwana nawa, kwana 5 ko kwana 7 kana Niamey. Wancan kuma in ka yi, kana yi wata guda, wata guda da rabi baka zo ba. Shi dai ne abun cada. Kuma ba ta yiwa a ce don an buɗe frontière ɗin kaya su rage. Kaya abun ya riga ya ba su kashi kenan, sun sani kuɗin ɗaukan shi akwai shi. Kenan in ba an saida shi ne ya kare, ba ta yiwa kaya ya rage. Gaskiya ne nake gwada mun, zan yi. Amma in wani ya samu daga can Cotonou, ya yi maza maza ya samu, yana zo ya hallaka ka, kai faɗuwa ma ne, yana saida kayan shi yanda yake so, parce que shi ya samu nasuwa, sauƙi, kai ya hallaka ka. Kuma kai da kana da tsohuwar ajiya, in baka saida ba, kuma lokaci yana tahiya, kuma sabin kaya yana zo, kenan dole ka hwadi ka saida. Ai sai ka gane abun da nake ke. So nawa ana hwadi ana saida kaya? Duk wanda yana sana'a ya san ana hwaduwa ana saida. Haka nan ne ma. Kenan mutane kar su yi abu nan. Kuma kasuwanci da mutane suna ce, certes akwai waɗansu suna samu kazamin riba. Akwai lokacin da kuma kana hwaduwa ma ne ka saida kaya. Wannan dole ne.
In ka so ba ka so ba, akwai lokacin daɗi, akwai lokacin da babu daɗi. Dole ka saida ka faɗi. Wannan dole ne, tabbat, parce que c'est la situation qui amène. In yanzu duk shinkafan nan da ana ce grossiste suna saida mutane 15 500, grossiste ne ga saida mutane 15 500 da 15 000 ha? Ba mu ne ba, ba détaillant ne ba, ba demi-grossiste ne. Grossiste ne ga saida 15 000, 15 000, 15 000. Har yanzu kuma haka nan ne ana saida mutane. In ya saida 13 500 da bakin boutique din shi, wannan zalunci ne, parce que ya saida maka 13 500, ni ya saida mini 15 000, wannan zalunci ne. Est-ce que ka gane? In duk 15 500 da ana saida ko 13 000 da an ce a saida din, wani yana iya samun shinkafa da Cotonou, yana iya saida shi 10 500. Ba ruwan shi. Yana yiwuwa kuma. Shi ne ake so mutane su gane. Kasuwanci akwai ka'ida da gare shi, kuma akwai problème ne a ciki.
Akwai ka'idoji, akwai kuma ƙalubale ciki.
Oui, ƙalubale ciki.
Yanzu mene kake gani ya kamata, waɗanne matakai ne za a ɗauka na ganin cewa an daidaita sha'anin kasuwanci a Nijar saboda kowa ya samu
In an daida kasa, bari faɗa ma, bari faɗa ma zance guda. In ana yi kasuwanci, sai a ɗauko manyan kasuwanci, manyan masu 'yan kasuwa. Ba su ne kasuwanci ba. Kasuwanci su waɗannan ne kanana masu yi. Parce que in ba su nan, manyan nan ba su iya komi. Ba su iya komi. Dole sai an san su. Kuma in kuna so ku gane, kananan nan su ne ga hoda muku halin manyan nan.
Tunda suke ɗauko kaya wajen su.
Voilà. Erreur din ministère kenan. Ka kama kanana din nan, shi ga faɗa maka gaskiya.
Kenan wanga zaman da aka yi, wanga zaman da aka yi, Ƙananan ne ya kamata a tuntuɓa, ba manyan ba.
babu su ba. Kanana ne ya kamata a tuntuba, ya faɗa musu ya ne kasuwancin nan yake, ya ne suke yi. Parce que manyan nan, in ka ga abin da sai yi maka karya kuma ka yarda. Mais kananan nan in sun faɗa ma, su ne ga baka vraie information.
Suke shan wahala.
Su ne yake sa, parce que su ne suna da contact din da da talaka.
Suna da alaƙa
Wannan bai da alaka da talaka ma. Yadda manya din in ya kawo kaya, dole sai ya neme su. Kenan gwamnati ya kamata ka nemo su, su ne ga baka bayanin gaskiya. Abinda duk suke yi, su ne ga buɗe su.
Su adda labari.
Su adda labari.
Na gode. Bari je, Alhaji Munkaila, ban san me zaka karawa bisa kan wagga dambarwa da sha'anin kasuwancin Nijar ke fama da shi yau tsawon shekaru, wanda kuma dole ne sai an ɗauki matakai na ganin an warware su.
Abin da ya danganci da kasuwanci ɓangaren abinci, ni wanda nake gani shine duk laifin ya tattara ne akan gwamnati. Wannan shine gaskiya. Shi yana da matakai wanda idan ya ɗauka, komi zai daidaita. Balle a wannan da muke kuka da shi wajen shinkafa da abin da ya kama da haka nan.
Nijar kullum matsalar mu abinci, abinci, har yanzu ba mu wuce matsalar abinci.
Malam, A duk duniya gaba ɗaya, duk ƙasar da bata ciyar da kanta, ƙasar nan ba za ta ci gaba. Idan ka ji wata ƙasa ta iya gyara ma kanta wani abu, to ƙasar nan ta iya ta ciyar da kanta ne. Misali, a yanzu ba ku ga mutanenmu da'iman suna gudu zuwa ƙasashen waje, waɗanda sun ka ƙosar da kansu wajen noma. A wajensu ne za mu tafi mu bubbuga, mu zo gida mu samu abin da za mu ci. Wannan aibi ne gare mu. Aibi ne gare mu. Saboda shi abu uku, ko mu ce hanyoyi guda uku ne ya kamata a sa gaba. Na biyun shi ne mafi kyau, na ukun in gwamnati ya gaza. Na farko shi ne a sa noma gaba. Lokacin da an ka yi juyin mulki, sai da na yi wata hutuba a kan ya ƙasa za ta ciyar da kanta. Ni manomi ne a gaskiya. A duniya ban da aiki wanda na sa gaba da ya kai noma. Kuma na san yadda ake yi noma ake amfani. Na ce idan ana ba mu hanya da kayan aiki, bayan wata 4 ba za mu tambayi wani abu a waje ba. Muna yi mu ciyar da kanmu. Saboda muna da ruwa. A Nijar ma gaba ɗaya, balle jihar Dosso da Niamey da Tillabéri, babu inda za ka samu kamar metar 100 a ƙasa ba ka samu ruwa ba. Babu shi.
Wasu wurare ko daji ma in ka yasa da hannu haka sai ka kai ka kema ruwa. Kenan me muke yi da wannan? Farko mataki shine mu ciyar da kanmu. Malam, ka duba misali a ce nan Benin lokacin da hanya ana buɗe, a cikin wata guda miliyar nawa ne ke shigo ƙasar Benin saboda abinci? Masara, da'awa, dundu, menene? Ai yanzu har ya kai kayan miya ma ba mu yi mu ciyar da kanmu, sai fito mana ƙasar waje. Wannan aibi ne. Kenan duk kuɗin da muka tattara a cikin kasa, mu wasu ne muke ta yi mu ba da su ba mu abinci. Abin ba ta yi. Na farko kenan, gwamnati ya ɗauki mataki wanda za mu yi mu noma ma kanmu, mu ciyar da kanmu, mun tsira. Na biyu shine gwamnati da kanshi ya ɗauki kuɗi ya saye shinkafan nan a waje, da duk abin da talaka na buƙata cikin kasa, ya kawo ta ma kanta ya sayar ma talaka. Wannan hanya ne na sauƙi. Kuma wannan ana yi a yi. Shekaran jiya an sayi motoci mu sojawa. In babu abinci ana riƙa bindiga ne? Ba ta yi. Dole sai an kosar da mutane sannan a yi yaki. Me zai hana a ce an ɗauki miliyar 20 ko 40 ko 50 ko 100 a shigo da abinci? In ana son ko jika 50 ma ana iya a saida shi. Ga talaka ne fito, an sa ta cikin bukatan talaka, ina laifi? Idan wannan an gaza, shine a ba 'yan kasuwa su kawo a saida ma talaka. In sun ci riba ba a sani ba, idan an ce su rage ko ba su ci riba ba, sai kuka ya tashi. Saboda 'yan kasuwa in ya ci riba shekara 100 babu wanda zai gane, amma rana guda in ya faɗi, to wannan sai kowa ya sani. Wannan shine.
Ina godiya, Alhaji. Bari in dawo gare ka, Alhaji Sunna. Me za ka ƙara bisa kan batutuwan da aka yi na shawarwari da hanyoyi mafita?
Haka nan, Alhaji Zakari, kai da kake tambaye mu, ina so kai ma in tambaye ka. Yanzu wai ran da aka yi juyin mulki, juyin Nijar aka yi, sabon Nijar aka kawo muna.
Tana nan inda take.
Tana nan inda take ko? Allah na tuba, Alhajin nan. Ran da yake sai da shinkafan nan 13 mille. Tchiani ya kawo shinkafan nan, ba tun lokacin Bazoum ne ba, tsohon stock ne. Ba shi kadai yake da tsohon stock. Ba shi kadai yake da. Saboda shi ne nike so in kwatanta muku, wallahi in ba aske kai ba, kwalkata, kai bai kare ga kwalkata. Dole yanzu, kamar abun da Alhaji ya gaya ne, gwamnati muna samu ya tada Copro Niger. Kamar Alhaji yake lokacin Copro Niger, gwamnati shi yake command ya saida ma 'yan kasuwa. Ya saida ma 'yan kasuwa ga pricing nashi. Lokacin nan akwai contrôle de prix ko ina. Wannan ba a yi handama. Kuma zan gaya muku, kun san Allah ya mu kuma za mu koma wajen Allah. Amma wallahi tallahi, dan kasuwa Allah shi kadai zai mai. Allah shi kadai. Allah sa wannan, kane na ce gaz na ake yin ta. Amma ka gan price na gaz, ba ai ba kawo ce ba, ba cikin mota ake sa ba. Babu zancen kuɗin transport ko wani abu. Wallahi, dan kasuwa ko dai cikin ɗakin shi yake kirkira shi, in ya huddo shi, wallahi bai rage. Bai rage. Batun in an koma Cotonou, ba mu hata. Tunda ba mu hata a ce ka koma gidan maciyanka.
Tana yawa ana gyara haka.
Babu zancen gyara, wani gyara. Wanda ya nemo ya kashe ko gobe. Ka san matsalan mutane kenan. Su ikon nan sojojin nan ba su zama da 'yan Benin ba. Mu muke homme de terrain. Mu muke zuwa, mu muke dawowa. Mu mun san halin su tun ba yau ba. Tun lokacin da ake O7, mu mun san mentalité kinsu. Da kai da arzikinka za ka shiga port, dan Benin sai ka ga ya ɗauki bulala, yana ta bugun ka dan barayi su shiga su maka sata. Ba su sace. Daudawa da wari. Malam, to ka gani. Kenan, wallahi duk matsala wajen iko ne.
Wajen iko ne, wajen iko ne matsalar mu duk Nijar. Kaka za ka ce ba ka iya ka ɗauko sanda ka buga. Kuma da kuka ji kawo da kane na ce lokacin siyasa, yanzu babu siyasa ne. Mutanen da suka yi siyasa har yanzu su ne, su ne duk 'yan kasuwa har yanzu su ne. Wanda suka yi handama baran nan, bana ma su ne.
Su ne.
Ba musu komi.
A tana sauyawa.
To Allah sa a sauya. Amma ga wurin da ake nemo maganin nan.
Na'am.
Kal ka ce kanka yana ciwo, za ka tai wajen makeri a baka magani. A'a. Likita za ka tai a baka maganin ciwon kai. Ni magana na kenan.
Na gode. Na Maiwa, me za ka ƙara? Da yake lokacin namu ya fara kawo jiki, za mu je ga zagaye na ƙarshe. Shawara ko
Game da shawarwari, ka san tun ɗazu da na fara magana na ce maka Za mu zo da shawarwari saboda yana da amfani.
ka ce za mu zo ga shawarwari.
Ko da yake sun gayi ma duka sauran shawarwarin da nake so in ba da, zan ƙara.
Ƙara.
Zakari, bai kamata ba ne ba, mun sha gayin shi tun lokacin da ake da hukumomi wanda ba su shuraren kowa, in ba wanda zai dinga kiɗa musu ganga ba, yana cewa su yi kaza, su yi kaza. Ba su shurari ba mutane. Batta yiwuwa ne ƙasa wadda ba ka nomawa ka ci da kanka, balle ka saida ma wani kuma ka tsammani cewa za ka ci gaba, ba shi yiwuwa. Abun sai ya Ka ce komai ya zo maka da arha, ba shi yiwuwa.
Ko ka ce komai ya zo maka da arha. Gaskiya.
Yau wanga kucece-kucecen, kaga ai ya faɗi, ɗan kasuwa halayen shi sai Allah. Akwai lalle masu Akwai masu imani, masu kuma tausayin al'umma, kuma masu kasuwanci don saboda su samu daidai riba, saboda kasuwanci kuma halal ne kenan, sai su samu daidai riba kuma su taimaka ma talaka.
Wasu 'yan kasuwa.
Amma akwai waɗanda suka mai da kasuwancin kamar hanya ta harƙalla, ta business, wurin neman halal, haram, To kenan yaki halal, yaki haram, akwai wuya ne mai irin wannan hankalin ka tankwaro shi ya dawo ya yi yadda ake so in ba gwamnati ta ɗauki matakai ba.
ko yaki haram, yaki halal.
Yanzu ana ga wanga aikin na ganin cewa an takaita, an tsaida prix don saboda al'umma ta ji sauƙi. Yanzu wannan zai ɗan ɗaukar lokacin shi. Kamin nan ya kamata tun yanzu gwamnati ta natsu ta yi dogon lissafi akan damana wagga da azzauki, ko kuma kamin ma damana a ɗauki matakai na a ba da dama ta mutane su yi noman shinkafa cikin ƙasar mu. Ka dibo fa fleuve Niger wanda yake traverser.
Kilomita 550.
Muna da hukuma wadda an ka sa aka maida ta Riz du Niger. Riz du Niger sai ta zamanto tana ɗan aiki ɗan ƙanana, mutane na kawo shinkafa, tana sarrafawa, tana gyara, tana saida mutane. Riz du Niger ya kamata a maida ta hukuma wadda za ta noman shinkafa kuma ta dinga sarrafa shinkafa, ta saida shinkafa. Ta zama société Ta ƙasa wadda ita ke nomawa.
kamfani na ƙasa.
Ta ba talaka mai niyyar noma, a ba shi dama ya je ya yi noma. In ya noma ya kawo, ita ta sarrafa kuma ta saida. Ita da kanta ta noma.
Har bankin manoma aka buɗa, Bagri ga yana.
Gashi nan an yi Bagri.
An bar ma 'yan bariki shi.
Me ka gani abun duka ya gurɓace, sai Banki na zalunci ma, inda ana ta zalunta al'umma cikin shi.
an bar ma 'yan bariki.
Kenan dole sai an koma ga tushe, Zakari, sai an koma noma, sai an ba shi darajar shi, tunda kuma muna da dama, Allah ya sa Niger, ka dibo faɗin ƙasar Niger inda take. Ƙasa ce mai yawan faɗi, duka ana iya noma ko ina. Kenan ya kamata cikin sabuwar Niger wadda muke so, wadda muke sa ran cewa daga wagga transition ke za a samu sabuwar Niger, ya kamata a ce an sa noma ya zan tushe, an sa shi gaba, da shi da kiwo da sauransu. Sa'an nan sai gani waɗannan 'yan kasuwanci, waɗannan 'yan kasuwa masu neman yaki halal, yaki haram, sai a bar su da kayan su, to su ci gaba da yi. In ya zama to abu akwai shi wajen wani, ai ba dole ba sai an zo wajen ka kana cuta.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode na mai. Bari a ƙarshen baka, Alhaji Nuhu, me za ka ƙara?
To, ni Shawara wajen ministère de commerce ne nake kawo.
ko shawara ko jan hankali a ƙarshe da yake lokacin. Yawwa.
In ministère de commerce yana so ya samu babban information ko menene, Cikakken labari yanda commerce ne yana tafiya, ba wajen manya ne zai samu shi.
cikakken labari.
Wajen daga kanana ne ana ɗauka a tai wajen manya. Me an ke a ɗauko daga manya?
A faro daga babba a yo ƙasa.
A yo ƙasa. Wannan ça c'est une erreur.
Duk gyaran da za a yi banza ne.
Banza ne. Me in an fara da wajen ka, parce que ka san ɗan boko bai ɗauko ƙananan kasuwa mai kai, bai ɗauko shi ma wani abu ne. Duk
ana ganin ɗan shagon shi bai taka kara ya karya ba.
Matsalar shi kenan shi.
Ana babban shago.
Decision wani menene, su ba komi ne ba.
Alhali su ne matsalar.
Alhali kuma su ne, su ne. In an saida da su, an ce, a nawa ne kuke sayen shinkafa?
Nawa kuke saro ta?
Nawa ne kuke sa? Ga reçu ɗin mu.
A biyo shi da kafa. Ku demi-grossiste nawa ne kuna samu? Kuma gashi nan. An zo wajen mai kawo babba. Ai ba ka ce karya ne. Ko ba haka nan ba? To, yanzu Gashi nan.
gashi fa.
Ban so ka saida musu haka nan. Ya koma wajen abu. Haka nan ne nake so Ya ne kai tsakaninka da demi-grossiste ɗin nan?
ka saida. Ga abin da muka tsaida.
Ya kamata, nawa, ni ina so ka saida shi 13 500. Ya ne, nawa ne ya kamata ya saida maka shi? Yana iya ce 13 000. Shi ka zo wajen demi-grossiste ɗin nan, ka ce ya ne kake so mai grossiste ɗin
ya saida maka?
Sai ka to wajen mai kawo, kaga abun da mu muna so a saida shi 13 500. Kenan kai Haka nan ne za ka saida.
ga kaza za ka saida.
Sai mu kawo takardanka a yi lissafi. In mun gani yana zuwa maka 11 500, sai mu ce ka saida shi 12 500. Haka nan ne ana gyara.
Duk wagga matsala sai a fita cikin
ta. Duk sai a matsala. Amma ku ɗauko nan, ku bar nan, ba haka nan ne ba ana yi abu.
Kana da gaskiya.
In kuna so a yi abu, ku zo a gwada muku yanda za a yi.
Kana da gaskiya, Alhaji Nuhu, lalle harkar kasuwancin ga technique ne.
Technique ne ba. Ai sai ka gane.
Masu kallo, masu
bai dribbling ka. Amma ku tai wajen su, su yi ta
sai a bar jaki ana
ku yi ta zage. Shi bai san hawa, bai san sauka ba, ku yi ta zage shi. Ku kawo mai police, ku kawo mai komai, ku ce mai
Masu kallo da sauraro, nan za mu zo ƙarshen shirin namu na muhawara ta yau. Muna fatan kuma shugabanni sun ji waɗannan shawarwarin da malamai suka bayar akan abin da shafi matsalolin da harkar kasuwanci wannan ƙasar ke fuskanta, da kuma shawarwarin da suka ba da akan hanyoyin da za a ɗauka na fita cikin wannan matsala, da kuma shawarwarin da suka ba da na a mai da hankali wajen watan haɓaka sha'anin noma da kiwo a wannan ƙasar. Nijar dai dama kirarinta shine aka ce guda watan ƙashin bayan arzikinta shine noma da kiwo. Kenan a dawo ma Nijar da wannan sunan nata na a bunƙasa sha'anin noma da kiwo, matsawar ana son a fita cikin wannan matsalar. Kullum a ce mu ke ɗaukar maƙudan kuɗaɗe miliyarori a kai su ƙasashen waje don a yo oda kayan abinci a kawo Nijar, gaskiya akwai matsala. Kenan kullum aka ce za a ce haka, su 'yan kasuwa kasuwanci suke yi, kuma dole duk mai kasuwanci riba yake nema. A nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar ranar yau, wanda kuma muke ganin shine zai kasance shiri na ƙarshe. Za mu je hutun wata ɗaya, sai bayan watan azumi na watan Ramadan za mu sake dawowa ɗauke da ci gaban shirin. A madadin malaman da muka gayyato a cikin wannan shirin da kuma abokan aikin da suka dafa muka gabatar da wannan shirin, wannan muhawarar za a maimaita ta gobe da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Sannan kuma za ku tarar da wannan shirin a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube. Za a ɗora muku wannan muhawarar. A madadin su, ni nake muku fatan alheri, sai kuma wani lokaci na gaba, mu kasance lafiya.